To jama'a masu sauraron gidan rediyo na Bakandamiya, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri mai suna Ciki da Gaskiya. Shirin Ciki da Gaskiya shiri ne wanda yake taɓo al'amuran yau da kullum kuma ya gayyato baƙi masana al'amuran yau da kullum ɗin, masu fashin baƙi akan al'amuran siyasa. A yau Allah mai kowa mai komai ya sa mun ga yato maku wani jajirtaccen haziki wanda yake so ya ga cewa ƙasa da jihar mu ta Katsina ta ci gaba. Wato ba baƙo ba ne ba, dan dai kun daɗe ba ku ji muryar shi ba a cikin wannan shirin. Shine Alhaji Muhammad Ali Mashi. Ranka ya daɗe, muna maka barka da isowa a cikin wannan shiri namu mai suna Ciki da Gaskiya.
Ina maraba da dukkan masu sauraron baki ɗaya.
Masha Allah. A sunana Sani Sa'idu Farfaru da zan jagoranci wannan shiri mai suna Ciki da Gaskiya. Sai a biyo mu a cikin shirin don jin abin da muke ɗauke da shi a yau dangane da abin da ya shafi al'amuran yau da kullum. Ranka ya daɗe, kamar yadda na faɗi a cikin shimfiɗar wannan shiri cewa kai masanin siyasa ne, masanin harkokin yau da kullum ne, kuma masani ne akan harkokin tsaro. A daidai wannan lokacin za mu so mu ji yanayin yadda siyasar jihar Katsina take tafiya. Akwai 'yan tangarɗa da ake samu da 'yan cece-kuce dangane da siyasar jihar Katsina. Ana ta kai gwauro ana kai mari tun kafin siyasa ta ida cewa akwai wasu abubuwa da suke tasowa wanda ake maganganu a kai na cewa an dakatar da shugabannin jam'iyya, an kafa kwamiti a kansu, sannan kuma an ba da riƙon jam'iyya ga shi wannan kwamiti. Menene za ka iya cewa dangane da wa'annan 'yan hatsaniyoyi da suke faruwa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda kai bayani, ita siyasa ra'ayi ce kuma lokaci ne, kuma abubuwan da ke faruwa na yanayi ne ke kawo su su auku a yayin da suka auku. Na farko dai an yamutsa, an taho daga wani karni zuwa wani karni, kuma tafiyar ta haɗu da abubuwa kan hanya da yawa, masu kyau da marasa kyau, masu daɗi da marasa daɗi, masu abin da ake gani da wanda ba a gani daga ciki. To ala kulli halin kullum ana so a ci gaba, ana so a yi la'akari da yanayi da abin da ke me zai faru nan gaba. Kuma idan abubuwan suka kasance sun daɗe suna aukuwa, to ya kamata a kawo canji da sauyi kuma a sabunta abubuwa domin a san ƙarfin irin tafiyar da ake yi.
Na'am.
Irin wanda ake tafiya da su. Wannan ina baka a dunkule ne.
Na'am.
Ita siyasar Katsina daidai take da siyasar Najeriya a ko'ina. Abin da ke faruwa a Katsina bai sha bamban da abin da ke faruwa da wasu jihohi ba, sai dai ya sha bamban da yadda suke faruwa a ƙasar irin yadda ke faruwa a Katsina.
Na'am.
Siyasar APC ta samo asali tun daga haɗuwar ƙungiyoyi na siyasa da jam'iyyu na siyasa wanda suka gamu suka haɗu suka yi gwamnatin tarayyar da take ci a yau. Kuma wannan ya asasa abubuwa da dama wanda tahiyar za ta so ta sarƙaƙƙiya daga ciki. To sarƙaƙƙiyar da ke faruwa ita ce yanzu ake so a bi a hankali a warware domin a miƙar da tahiyar ta zama yadda ya kamata tana da. Shi ya sanya kaga ita uwar jam'iyya ta APC ta ƙasa baki ɗaya ta ruguza dukkan wani shugabanci na jam'iyya na ƙasar baki ɗaya, kuma an kawo wasu sabbin mutane an sanya an ce su za su jagoranci wannan tafiya, su shugabanci wannan tafiya, a sake sauya salon tafiyar da ake yi ba irin wanda aka taho da ba. Tafiyar da ake so a yi a yanzu tafiya ce ta democracy, wato ko demokradiyya. Demokradiyya kuma ta ce al'umma ce, dan al'umma ake yi kuma saboda al'umma. To idan demokradiyyar nan ta al'umma ce, dan su ake yi kuma su ake so su yi, to dole ne a samo tsari wanda zai ba kowa dan jam'iyya dama ya nuna ikon shi da ƙarfin shi a jam'iyya wajen ɓangaren zaɓen wa zai shugabance mu a jam'iyyance, wa zai shugabance mu a matakai na gwamnati tarayya, gwamnatin jiha, gwamnatin ƙaramar hukuma da kuma majalisu tun daga ƙaramar hukuma har zuwa majalisar da wannan tsari shi ya kawo aka ruguza jam'iyya, aka ruguza shugabancin jam'iyya na da, a kawo sabbi. Kuma sabbin nan suka zo sun zo da wani sabon salo na yaya za a yi a ba ɗan jam'iyya dama ya yi ruwa da tsaki wajen zaɓen wanda ya shugabance shi tun daga a jam'iyyance har zuwa a gwamnatance.
Gaskiya ne.
Wannan shi ya kawo wannan abin. Kuma alhamdulillahi ta kawo tsari na sabunta halattaccen ɗan jam'iyya, da wanda ya rijista a da, da wanda shekarun shi ba sai yayi ba yanzu ya kai yayi yayi yayi, da kuma wanda yake wani wuri yana so ya tsallako ya shigo, duk a ba da dama kowa ya shigo yanzu. Wannan tsari shine na registration da revalidation da ake yi. Alhamdulillah ni ba bako ba ne a wannan tsarin, saboda a yanzu haka ina chairman na wata jiha na yin wannan tsarin, ko mun ga yadda ake yi shi. Mu dawo gida jihar Katsina, kamar yadda kai bayani. Jihar Katsina jiha ce wadda kowa ya sani ta APC ce tun daga sama har ƙasa. To an ga yadda aka shigo da shugabanci da tsarin mulki na ƙasa da na jiha baki ɗaya. Alhamdulillah muna da shiyoyi guda uku waɗanda suke wakiltar jam'iyya nan majalisar dattawa a jihar Katsina. Muna da Katsina jihar Katsina ta kudu, muna da Katsina ta tsakiya, muna da Katsina ta arewa. Katsina ta tsakiya ta shugabanci jihar Katsina fiye da shekara 20 da wani abu. Zai iya tunawa mai girma tsohon gwamnan jihar Katsina na farko a farar hula, Alhaji Sa'idu Barda, sai Katsina sun tsere hito. Zai iya tunawa marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua wanda ya shugaban kasa daga Katsina sun tsere hito, ya yi gwamnan shekara 8 kada ya je shugaban kasa. Kuma yanzu halin da ake ciki, Katsina ta kudu ita ta yi ta kuma shekara ɗai ɗai ɗai, in Allah da har a gama za ta kai shekara 8 tana yi. To ina ganin lokaci ya yi, lokaci ya zo, lokaci ya yi da duk wani mai kishin Katsina ta arewa, wato Katsina North Central Zone wanda ake ce da Daura Zone, su ma a ba su dama su hito ɗan takarar gwamna, kuma a goya masu baya kamar yadda suka goya ma na baya baya suka zama abin da suka zama yanzu.
Gaskiya ne.
Yes, saboda ni, saboda ai ba mu rasa mutanen da za su shugabanci Najeriya ma baki ɗaya da tsira jihar Katsina. Idan ka ɗauki misali shugaban ƙasa na yanzu, Janar Muhammadu Buhari, daga shi da Daura to. In har za mu hidda shugaban ƙasa, ko ban ga dalilin zai sanya a ce ba za a ba mu dama mu hiddo gwamnan jihar Katsina a Daura zone ba. A wannan gaba nake kira ga dukkan 'yan jam'iyyar APC na jihar Katsina baki ɗaya da su taru su goya mu baya, mu 'yan Katsina ta Arewa wanda ake ce ma Daura zone, su ba mu dama mu hiddo gwamna daga gare mu.
Wato ranka ya daɗe, dangane da wannan maganganun da kai na maganan cewa ya kamata 'yan jam'iyyar APC su haɗu su mara baya, su haɗa kai, su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kamar ita taken jam'iyyar APC ɗin na siyasi ɗin. So kuma yanzu duk da siyasa bata da kawo jiki ba, akwai waɗanda suka riga suka fito da ra'ayinsu fili na nuna son su yi su tsaya takarar gwamna. Aƙalla ba a kasara ba, mutum zai kai 9 wanda yake son ya yi gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Yin wannan abun na nuna son takarar da yawa, kana ganin cewa ba zai iya kawo rabuwar kai ba ga su 'ya'yan jam'iyyar APC?
To, kamar yadda ka faɗa, ga mai hankali ba zai iya ba, ga mai hankali ba zai iya ba, ga mara hankali ne zai yi wannan tunanin. Ai ita siyasa ɗaya buƙata ce, buƙata kuma wadda take da hujjoji da dalilai. Bukata ce, gwamnati dawa ce, za ta iya haɗa kowa da kowa, da kowa da kuɗi zai iya hitowa wuri guda. Babu laifi idan waɗanda ba 'yan jihar, wanda ba 'yan Daura zone ba, su hito su nuna cewa suna son mukamin gwamnati yanzu. Saboda a tsarin jam'iyya ya ba kowane ɗan jam'iyya dama idan lokacin zaɓe hito ya fito ya nema. Amma a tsarin da muka biyo baya wanda ya kawo mu a yanzu, ya ba mu dama mu zauna mu yi shawara ya kanmu, su waye ba su yi ba, su waye ake so su yi, a ba su su yi. Kuma ka ɗauka Funtuwa zuwa ƙaramar hukuma 11 ke gare su, Katsina zuwa ƙaramar hukuma 9 ke gare su ko 10, Daura zuwa suna da ƙaramar hukuma 11 da gare su. Saboda kamar kowa yawan jama'a, ka gane? Idan ka ce yau ɗan takara shida sun hito, uku shida daga cikin su, tara sun hito, shida daga cikin su daga Daura, daga Funtuwa zone da Katsina zone suka hito, uku sun hito daga Daura zone. To waɗannan shida da suka hito daga Funtuwa da Katsina zone ya kamata su yi karatun tanazo su ga cewa ko wannan abin da ake yi na kowa ne, kuma kowa yana da haƙƙi a kai shi. Tun da waɗannan sun yi an ba su dama, waɗannan sun yi an ba su dama, wanda ba su taɓa yi ba su ma a ba su dama su yi. In lokaci yayi da za a zo a haɗu, duk wannan hayaniya da kake yi, ai kama a ce an hidda gwani ne. Yau da an ce an yi primaries, an yi ɗan takara, ai duk wata rarrabe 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 Ya ƙare, kuma za a dawo a haɗe baki da a zo a yi tafiya guda. Saboda haka ina kira ga duk wanda suke wannan su yi hakkin su ne, dama su ce ta samu, amma su yi la'akari kuma su yi adalci, su ga cewa abin da aka yi na baya na yanzu ma ya kamata su ma a kula da su, saboda su wasu kuma sun ƙyale ne domin a zauna lafiya, a kuma yi tafiya, a yi aiki ɗaya, a yi tafiya ɗaya baki ɗaya. Ba wai don ba za su iya kwatan makansu ɗancin da ke gare su ba ne ba. Amma lokaci ya yi yanzu zan ƙara kira da kausar murya da kuma kwakwaran murya cewa don Allah, don Allah, mu yi haƙuri wannan karan a bar Madaura zone su yi dogon mu daga cikin su. Mu mun gaji da yin sifika kullum. Sifika mun yi tun gwajo-gwajo, mun yi Shahidu Faru, mun yi Zango yanzu to uku. Ba mu taɓa producer ko deputy governor mu taɓa yi ba. Saboda haka ya kamata a ba mu dama this time around, mu ma mu hito mu nuna irin tamu kwarewar da kwazon. Mai yiwuwa wannan mulkin da zai zo na 2003, in Allah ya kai mu yare lafiya muka ansa, sai ya sha babban da duk irin mulkin da kake tunanin zai faru. Saboda na san yadda muke, na san kuma irin shirin da ake ma jiha, na kuma san irin la'akari da karatun karan da muka yi, mun gano abubuwa kusakurai da ake yi kan harkar tsaro, kan harkar ilimi, kan harkar gona, kan harkar bayar da ruwan sha, kan harkar ci gaba, kan harkar kawo revenue, tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa a cikin jiha da sauransu. An yi biris da abubuwa da dama wanda in an yi su zai kawo raguwar mutane marasa aikin yi, zai kawo arziki ya wadata a cikin jiha, zai kawo walwala abinci, zai kuma kawo kwanciyar hankali tsakanin al'umma da al'umma. Domin me? Idan ka ga wani abu yana tafiya ba daidai ba, yana hagu yana dama, to akwai wani kuskure da aka yi wanda kuma ban cika ɗaukar lokaci mu tsaya mu ga meye kuskuren da ya sanya waɗannan mutanen suke yin yadda suke yi abin da suke yanzu ba, wanda bai yi daidai da abin da mu muke so ba daga ciki. Ya kamata a lura tsaf, a diba a gani. Babu wata jam'iyya da take da ƙarfin jam'iyyar APC a Najeriya baki ɗaya ba a jihar Katsina ba. Saboda haka tunda Allah ya mu wannan baiwai, to mu riƙe wannan baiwai ko mu yi ma Allah godiya da ya ba mu wannan matsayin. Mu riƙe ta kuma mu yi ma kanmu adalci, mu duba mu gani wanda ya yi so ɗaya, so biyu, so uku ya bari, ya ba wani ya yi so ɗaya, ya so biyu, ga wani can ɗan uwan shi wanda bai taɓa yi ba ko so ɗaya, ya kamata a ba shi dama shi ma yi. Da rashin kai ya kan ba arha. Saboda haka ina jawo hankalin mutane ga wannan.
A daidai wannan lokacin, ranka ya daɗe, kamar yadda ka faɗa, an kafa kwamitoci na tsara zaɓen shugabannin jam'iyyar APC tun daga matakin federal zuwa jihohi. Ya zuwa yanzu tun da ake ba a taɓa yin irin wannan tsare-tsaren ba. Shin kana cewa wannan tsare-tsaren ba zai kawo matsala ba a cikin tafiyar APC, har a kai cewa wasu suna ganin cewa jam'iyyar APC za ta iya rushewa, saboda idan an yi ma wani ba daidai ba zai iya hasala ya husata ya ce ya fita daga jam'iyyar?
Wallahi ba zai komi ba in dai an yanda ya kamata a yi. Saboda niyyar da ya sa aka yi ta niyya ce ta alheri, niyya ce ta taimakon talaka, niyya ce wadda za ta hidda jaki daga juma, niyya ce wadda an kudurce ta ba da niyyar zaluncin wani ba ko toye wani haƙi ko kuma jawo wata abin zai kawo ma ƙasa ko al'umma fitina ba. An yi ta domin a ba ɗan ƙasa dama ya amfani da damar da Allah ya bashi ta zama ɗan jam'iyya, ya nuna ikon shi a jam'iyyanci. In ba an yi wannan ba, to siyasar ma ba za ta yadda ake so ba. Amma idan an yi wannan, su da ake ma duk wuri da ake matsayi ba dai al'umma ake ma ba. To yanzu a ce delegate ne za su, da a ce delegate su zaɓe, da a ce duk wani ɗan jam'iyya ya zaɓe, in za ka je ka kafa memorandum, za ka cewa kowa zai so ya ce shi ma yana so ya zaɓi shugaban shi da kai shi. Dan me yake dan jam'iyya? To kuma ka bashi wani dama, ai kaga ka tauye mishi haƙi a matsayin shi na ɗan ƙasa. Wani iko zai iya nunawa, wani ƙarfi zai iya nunawa, wani mutunci zai iya nuna ma kai ya nuna cewa eh shi ma ya da ikon da zai yi kaza, in ba ce ba za a yi kaza ba. To duk da aka ba mutane dama wannan, to za a zo ana darata al'umma, kuma za a zo ana ganin kima al'umma, kuma za a zo dole ya zama cewa mutane sun bi al'umma domin su samu su yi yadda ya kamata.
To za ka ga mafi yawancin gwamnoni suna da wani ra'ayi na wanda suke so ya gaje su ya ɗare wannan kujera da za su bari idan sun gama shekarunsu 8 da aka saba yi, da kuma tsarin mulki na ƙasa ya ba da na cewa a yi shekara 4 ta farko, a yi shekara 4 ta ƙarshe.
Ta biyu.
Yawa.
Gaskiya ne.
To za ka ga wani gwamnan yana da ra'ayin son wani ya tsaida shi takara domin ya hau wannan kujera da zai bari saboda 'Yan dalilai wanda su suka san shi. Shi kuma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ya hito ya bayyana wa al'umma cewa babu wani ɗan takara da yake so ya gaje shi domin ya rufa mai asiri. Ya kake ganin wannan magana?
Wallahi abin da gwamna ya faɗi gaskiya ne, kuma haka ya kamata ya yi a matsayin shi na shugaba wanda yake shugaban kowa da kowa. Ya san Allah ne ya kai shi wannan matsayi, ba ƙarfin shi ba ne ya kai, ba ikon shi ba ne ba. Saboda haka kuma ya san so da yawa kakan so kanka abin da ba alheri ba, ka shi ma kanka abin da yake alheri. So da yawa za ka koya mutum baya ya zama ya zo ko bai taimake ka ba, bai maka abin da yake maka ba, bai maka abin da kake so ya maka ba. Saboda haka abin da gwamnati ke nuna ma al'umma, su tsaya tsaye su karatun kala su diba su yi ma kansu adalci, kuma su yi ma jihar nan baki ɗaya adalci. Abin da yake so ya ce, yana so ya ce wannan kujera tashi wanda Allah ya bashi, ba mutane suka bashi, wanda Allah ya bashi kuma jama'a suka taru suka jaddada mashi. Wannan ba wai ikon shi ba ne, ba ƙarfin shi ba ne ba, a'a, an bashi ne, an zaɓe shi ba don ya yi kowa ba, amma don Allah ya yi cewa shi zai yi. To amma next in Allah ya kai mu, yana yi ma mutane manuniya cewa shi daga ɓangaren shi ba ya yi abin da zai iya yi, kuma ya yi alheri, an ga alherin da ya yi, kuma a sa mai albarka daga ciki. Waɗanda suka yi a baya su bari su haƙura su bar ma waɗanda ba su taɓa yi ba su yi, amma ba zai iya fitowa kirikiri ya ce wannan ba. Amma mutane in sun ji ba sun ga cikin 'yan takarkarar nan waɗanda suka hito su waye masu albarka, masu amfani, waɗanda suka san duniya, suka taimaka ma al'umma, kuma suke tare da al'umma har yau. Ba wa mutane da suke amfani da ƙarfin gwamnati ba, da ikon gwamnati ba, kuma su yi amfani da ma'aikatan gwamnati su abin da suke so don biyan buƙatar su ba. Ka gane? In ba don haka ba, ai da bai yi wannan kwamiti din ba, da cewa abin ya yanda yake da. To amma da yake ya hangi cewa ana so a yi wani abin da ba shi ba ne ba, a yi karan tsaye, sai ce a'a, ku dawo ku zo. Duk wani ɗan takara da yake takara ya kawo wakilin shi, ya kawo wakilin, suka kawo wakilan su, kuma ya kawo wakilan gwamnati, kuma ya kawo wakilan al'umma masu sa idanu. Ya ce ya ɗora wannan shugabanci na tsara wannan zaɓe ga shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Katsina. Wanda haka ya kamata a yi. Shi ba ma'aikacin gwamnati ne ba wanda za ka ce yana amfani da mukamin shi na wasu abubuwa ba. Mutum ne wanda ke wato coordinating activities, wato abubuwa, al'amura da ayyuka da aikace-aikace na fadar gwamnati. Mutum ne wanda gwamna yake da yarda da amincewa a kan shi, kuma ya yarda da shi. Kuma ya zaɓo mutane, kuma ya ce kowa ya kawo wakilin shi. A zo a haɗa a tafi a zo a yi wannan abin baki da a jam'iyyar shi. Saboda ka ni ban ga laifin gwamnati ba, ban ga laifin gwamnati ya wannan ba. Ko ba gani ba? Saboda haka idan mutane za su yi la'akari, su yi la'akari da me aka yi jiya, me aka yi shekaran jiya, ko me ya kamata a yi gobe. To sai mutum ya kanshi alƙalanci. Kamar ni ne na ce a Mashi a da Dutse muna da constituency guda ne na federal constituency. Tun zamanin Hadi Sirika Mashi ke riƙe da majalisar tarayya har yanzu, amma ni a yanzu ina da ra'ayin cewa a ɗauko wani ɗan Dutse shi ma ya yin shi. Saboda kujera ba ta mu kaɗai ba ce ba. Mu biyu aka ce, dan me muka za mu kai ra'ayi na kenan. Ka gane?
Na'am.
Saboda haka su ma sauran ya kamata su tsaya su ba kansu haƙuri. Mulki na Allah ne. Allah shi ne malikal mulki tutal mulki man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Yace tulijil layla fi nahari, duk wata abin da ake so a nuna cewa mulki wani Allah ne. Amma duk da an ce mulki na Ubangiji ne, to Allah ya nemi maka nuni da idan ya ba ku abu uku, to kowa fa yana da nashi ɓangaren da za a bashi dama shi yi. In wancan yayi wannan yayi wancan ma a bashi dama shi yi. Ni ra'ayina kenan.
Idan muka yi la'akari da wani ɗan lokaci na baya da aka yi zaɓen maye gurbi na Mashi Dutse, ka ɗan nuna ra'ayi na son ka tsaya takarar ita wannan kujera, amma Allah bai sa aka samu ba a wannan lokacin. Ba mu sani ko yanzu kana da ra'ayin hitowa wata takara?
To a yanzu dai shekaru sun fara miƙawa, kuma ko ina da ra'ayi kamar yadda ne bayani baya, na ce wannan kujera da nake da interest a kanta, wanda ke sha'awa a kanta, ta majalisar tarayya Mashi Dutse ake ce mata, ko kuma Dutse Mashi Federal Constituency officially. Yan Mashi sun yi sau ɗaya, sun yi sau biyu, sun yi sau uku, sun yi sau huɗu. Yanzu kuma lokaci ne da ko muna so ko ba mu so, ko muna sha'awa ko mu yi mu haƙura da sha'awar mu, Mu ba mu Dutse su ma su yi, sai kuma Allah mu kan mu ta hanyar mu kuma sai mu ce mu yi. Saboda haka in har za mu iya wannan, mu yi kira kuma mu kuma ga duniya baki ɗaya da abin da ya waje ba ya kamata. To ya kamata kuma a gaya ma sauran al'ummar jihar Katsina baki ɗaya wanda suka so da shiyar kudu da tsakiya su haƙura su bar ma Katsina ta arewa dama, wato ko Daura Zone ta hiddo gwamnan ɗan takara. Ko ta mice ce ko ya za a yi. Saboda abin nan wani mutum da ya ba ne ba, ba da gidan mutum ba ne ba, na al'umma ne aka ce. Al'ummar nan kuma Allah ya kasa su kishi ɗaya, biyu, uku, kamar yadda siyasa ta kasa mu. To ya za ka ce?
Gaskiya ne. Idan muka yi la'akari da ainihin wasu abubuwa, wasu al'amura da suke faruwa a jihar Katsina, musamman matsalar rashin tsaro da ta addabe mu. Kuma gashi ana ta shirye-shiryen yin siyasa, zaɓe yana gabatowa. Idan babu kwanciyar hankali, babu zaman lafiya, babu tsaro, babu walwala, babu ta yanda za a yi a shirya wasu al'amura a same su su yi kyau yanda ya kamata. Menene za ka iya cewa dangane da ita wannan matsalar rashin tsaron da muke fama da ita da kuma siyasa tana kawo jiki a daidai wannan lokaci?
Ala kulli halin na sha faɗa, yanzu ma zan maimaita, harkar tsaro ta kowa ce, kowa yana da haƙƙi akan harkar tsaro ta ƙasa baki ɗaya, tun daga ɗan ƙasa zuwa shugaban ƙasa. Shi harkar tsaro yadda take, harkar tsaro ta taso tun daga gidan mutum da makwabtan shi da unguwar da yake zaune da garin da yake, ƙauyen da yake zaune da kuma makwabta, har ta tashi ta kai birni, ta ce har ta kai ga tuddi baki ɗaya. Abubuwa uku. Na farko, ana samun rashin tsaro saboda rashin kulawa. Na biyu, ana samun rashin tsaro saboda rashin amincewa da yadda ake tafiyar da harkoki da hukumomi yau da kullum. Na uku, ana samun rashin tsaro ta hanyar tauye haƙƙin wanda ya kamata a ce an ba haƙƙi. Kaga wannan uku hujjoji ne masu ƙarfi.
Na'am.
Idan gwamnati ta kowa ce kuma kowa yana da haƙƙi a kanta, to wajibi ne ta tsaya ta tabbatar cewa abin da ya kamata a yi ma kowane ɗan ƙasa an ma kowa, ba tare da la'akari da wannan ya fito daga birni, wannan ya fito daga daji, wannan ya fito daga ƙauye, wannan ya fito daga kaza ba. Me ya abin more rayuwa? Hanya, lantarki, ruwan sha, makaranta, asibiti, kulawa da walwala da tsaro. Aka yake ko ina na ɗaya kenan. Na biyu, inda aka samu fanɗarewa ta mutane, sai a tsaya a yi nazari. Me ya kawo fanɗarewarsu? Me muke masu wanda bai yi daidai da abin da suke so ba? Wani hakki ke gare su a garin mu wanda mu ba mu sauke ba a kai? Sai a koma baya, in an bincika an gano, sai a zo a addressing wa'annan wurin. Na biyun su, idan an samu zama da su suka amince za su yi abin da ake so a yi, me ya kamata a yi da su? A rabo su da inda suke, a taho da su, a rarraba su, a karkasa su, kowa a sama mashi abin yi. Aƙalla ka rage kashi 100, kashi 60, 70 na abin da zai taso daga wajen da suka baro. Kuma duk abin da zai taso daga wajen su, waɗanda suka fara za su iya kashe shi daga baya. Ba a yi wannan ba. Wai a zo a zauna a yi magana da mutane a ba su kuɗi a ce ku aje, ba shi ne ba. Daga inda na amince zan yi ra'ayinka, zan bi abin da kake so, kuma na yarda da maganarka. To in fara ganin abin da kake son ka gyara mana ɗin nan, na fara ganin shi a ƙasa. In da makaranta, a buɗe daji, a gina makaranta, a jawo yara, a saka su, a kawo malamai, a buɗe asibiti, a kawo magani, a riƙa kula da mutane, a buɗe wuri 'yan sanda su zo, a riƙa lura da hakkokin mutane na wurin, wanda ya yi ci mutuncin wani a yi mashi hukunci da sauransu. An yi wa'annan abubuwa. Na biyu, inda rashin aiki ya yi kafin alhakin gwamnati ne ta kirkiro abubuwa tare da haɗin kan ɗan ƙungiyoyi masu zaman kansu da ƙungiyoyin ƙasashen duniya waɗanda suke ba da aikace aikace. Ta yaya za mu hidda talauci tsakaninmu ya mu ya mu? Ta yaya za mu inganta harkar noma? Ta yaya za mu inganta harkar kiwo? Ta yaya za mu inganta harkar ilimi? Ta yaya za mu inganta harkar tsaro? Su kansu mutane, ai su kansu 'yan sandan kansu da kansu ne, inda an bi da su ta ya kamata a bi da su. Saboda ina ganin ba wani abu ne mawuyaci, ana iya dawowa a shawo kan wannan matsalai kuma su zo ta wuce zama tarihi in Allah ya yarda. Amma a koma a yi karatun ta natsu, a diba a ga meye ne musabbabin abin da ya faru a abin nan. Kuma a tsaurara tsaro tsakanin kan iyakokinmu, wanda zai shigo a san waye ya shigo, da me ya shigo, meye ne shi a cikin ƙasar, me zai zo ya yi, kuma a ina zai abin, kuma gani ba.
Haka ne.
Saboda haka irin wa'annan abubuwan mu ba baki ba ne a gare mu, mun gani ba iyaka, kuma mun san abin da ake yau da kullum. Iyaka namu ba da shawara, idan gwamnati ta ji Ta yi ta aikata, alhamdulillah, a zauna lafiya. Amma babu yadda za a yi a rihe idanu a ga mutane sa ta kashe mutane, ana cin zarafin matan mutane da 'ya'yan mutane da iya habba. Ai ba addini ba ne, babu addinin da ke kawo wannan, babu shi. Kuma amfanin gwamnati a wuri shine ta zama ita ce shugaba, ita ce 'yar sanda, ita ce alkali, ita ce kuma ba da tallafi kan bisa ga abin da aka rasa domin a samu a gudu tare a tsira tare.
To ranka ya daɗe, kasancewar lokacin da aka ɗiban mashirin ya kawo jiki, ko akwai wani kira da kake da shi ko saƙo ga al'umma jihar Katsina da ma 'yan siyasar baki ɗaya?
Sakona bai wuce in ce Allah ya kawo yadda za mu haɗa kan mu 'yan siyasar jihar Katsina, musamman 'yan jam'iyyar APC. Mu fahimci cewa mulki na Allah ne, kuma zaman tare shine imani in maka. In ne maka ne maka ba kai mana, wallahi sai ban da rai gare ka. In je in kama gabana. Saboda haka mu so kanmu, mu taimaka mu kanmu, ko mu yi sha'awar taimakon junanmu, mu yi abin da wanda duk ake so yi a ba shi dama shi yi, wanda ke da dama a ba shi dama yi, wanda Allah ya ba shi zai yi. Saboda haka that's number one. Number two, ina kira ga gwamnati da ta ƙara ƙaimi bisa kan abin da take na yau da kullum. Mun san dambu in yawa bai ji mai barin ma abu da in ya kawo a wannan lokacin da ake a hargitse, sai ka ga duk abin da ta faɗa ko gaskiya ne, wanda zai ce kai ƙarya ke da an ba shi kuɗi, an ba shi kuɗi ne, ko an yi kaza ko an yi kaza, ba wanda zai iya bani wani abin zan faɗi abin da ba gaskiya ba ne, wallahi kowa yi Allah ne gaba na ba mutum ba. That's number one. Adiba baya a gani me aka yi mu mutanen nan waɗanda har yanzu bai ishe su ba suke abin da suke yi. A jawo su kusa, a tallata su, a kuma gina rayuwarsu bisa ga tattalin arzikin ƙasar da ke tafiya yanzu, domin su ma za su iya ba su gudunmuwa. Domin ko a cikin tattalin arzikin ƙasa ana ba su suna so makamai suna kashe mu. Sai kaga su ke neman yadda za su taimaka ma kanmu da kanmu da wasu ma wanda ba makwabtansu sauran al'umma baki ɗaya. Saboda haka da wannan nake kira ga al'umma baki ɗaya, mu ji tsoron Allah, mu tsaya ma Allah, mu yi gaskiya, mu yi adalci ko yaya ne, kada mu yi son zuciya. Idan mun samu yau, mun samu gobe, jibi mu haƙura wasu kuma su samu.
Gaskiya ne.
In ana haka za ka ga kowa ya samu, in kowa ya samu yayi me na ƙorafi? Na ma ana ƙorafi ne dan ba a samu ba ai. To idan kowa ya samu an mashi, me na ƙorafi? Babu shi. Allah ne kaɗai zai iya wadatar da zukatan mutane, amma idan aka kwatanta mutane sun san cewa an kwatanta musu, inda ba za su ce ba a taɓa masu damar kai ba. Kamar mu ne muke ƙorafi cewa ba a taɓa mu damar kai ba. Ko ba gani ba. Haka abun ke faruwa ai. Saboda haka adiba wannan maganganun da idan rahama, kuma a kalle su ta hanyar gaskiya, ta hanyar adalci, ta hanyar imani, ta hanyar harkar zamantakewa wuri ɗaya. Kada a ba su, kada a dibe su ta hanyar siyasa ko ta hanyar ina goyon bayan ko ina son wannan ko ina son a'a, ba haka ba ne ba. Hakki ne na kowa, mai hakki a bashi hakki shi lokacin hakki shi ya zo a bashi. Ya wannan shine wata fata Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, ya zaunar da jihar Katsina lafiya, ya zaunar da dukkan al'umma musulmi baki ɗaya lafiya, ya ba mu zaman lafiya da ci gaba, kuma Allah ya farfaɗo mu tattalin arzikin ƙasar mu, ya zama nan mun mai da mutuncin mu, mun jagoranci shugabanci na Afirka baki ɗaya, ba wai Najeriya kaɗai ba. Saboda Najeriya idan ta fashe babu ƙasa ta Afirka da za ta iya ɗaukar ta gudu shi ta. Amma duk wata ƙasa ta Afirka ta Najeriya ta Afirka baki ɗaya ta fashe, wallahi Najeriya na ansa makwabtar ƙasar kuma za ta iya da ita. To kada mu yadda siyasa, addini, kabilanci da wata al'ada ta zo ta ci za ta raba mu kai. Kada mu yadda da wannan.
Gaskiya ne.
Na gode.
To masha Allah, ranka ya daɗe, sai a yi bankwana da masu sauraron mu.
To masu saurare, wannan ra'ayina ne, ba wani sanya ni ba, ba kuma don wani nake yi ba. Ina yi ne don mu kanmu kuma don abubuwan da suke faruwa a san me ke faruwa kuma a san me ya kamata a yi nan gaba. Abubuwan da gwamnati ɗauko hanya tana yi ya yi daidai kuma yana goyon baya 100% kuma a ci gaba, kuma Allah ba mu sa'a mu gama lafiya. Allah ya sa wannan congress za a yi a yi shi lafiya a gama lafiya. Kuma ina kira ga duk 'yan jam'iyya ta APC da al'ummar Najeriya baki ɗaya, duk abin da za su yi su dibi Allah.
Gaskiya ne.
Idan ka dibi Allah ba sai ka ci zarafin wani ba ko ka wulaƙanta wani ko ka saci akwatin wani ko ka yi wannan ko ka a'a, ba sai ka yi ba. Self discipline ne wannan. Saboda haka shi ne abin da iya faɗa, kuma da wannan nake ban kwana da dukkan masu mu da fata Allah ya ba mu alkhairi, Allah ya kawo mu kwanciyar hankali a ƙasar mu baki ɗaya, mu riƙa bacci da idanun mu biyu baki ɗaya. Allah kuma ya sanya mu gama da duniya lafiya. Idan ajalin mu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam.
To ma sauraron mu, iyakacin tattaunawar kenan da kuka ji tare da ainihin Alhaji Muhammad Ali Mashi, masanin al'amuran yau da kullum, gogagge akan harkar siyasa, sannan kuma ya shahi sani ta ɓangaren tsaro da tattalin arziki na ƙasa. A madadin kafatanin dukkanin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, sai ni da na jagoranci shirin, Sani Sa'idu Farfaru, nake cewa a tare mu wani makon in Allah mai kowa mai komai ya.